Assalamu alaikum. Welcome to Qibla FM. Sunana Fuad Umar. Za mu zo mu have a discussion. Sheikh Muhammad Musa, wanda ke Kano State, Nigeria, ya take seat, ya ce wai a aje wasa gefe. Wai Shehu Da Anti, wannan malamin hakikan nan, wai lokacin wasannin na an tashi, ya bar wasanni. Wai karatu ne aka kawo na addinin Musulunci, ba son wasanni cikin wannan karatun nan. Wai kana da abin da kake son ka faɗi, in based on ilimi ne, ka buɗe baki ka faɗi. Amma wannan magana kana magana ka ce hakika hakika, aka buɗe kuma cikin Alkur'ani, wai ba gan wannan batun hakika da kake yin nan. Aka duba sunan manzon Allah, wai ba ka gani, wai time is on. Zai take it on yanzu nan Qibla FM. Mu je mu mishi sallama, mu je straight away mu have wannan discussion. Let's go yanzu nan. Yes, sir. Sheikh Muhammad, muna ce maka assalamu alaikum, welcome to Qibla FM.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya kake, Sheikh? An ci sallah lafiya, ya iyali?
To, lafiya kalau, alhamdulillah. An yi sallah cikin ƙoshin lafiya, muna gode wa Allah da wannan ni'ima da ya mana. Ubangiji ya amshi dukkanin ibadodin da muka yi a cikin watan Ramadan da kuma ya fi mana kurakuranmu.
Amin, amin, amin. Mutanen hakika ka sa musu ido. Ka ce kama abin da ya sa ka sa musu ido, suna wasu abubuwan da yake ka ce Musulunci bai da shi, kuma lokaci ya kai su daina wannan abin da suke cikin nan. Ka ce akwai cikin su kuma Dan Anti, Shehu Da Anti, ka ce kaman abin da yake yin nan madness ne, ba shi cikin Alkur'ani, ba shi cikin sunan manzo sallallahu alaihi wasallam. Ka bibiye wasu kalmomin da ya yi amfani da su lokacin da muka tattaunawa da shi a nan Qibla FM. Ga kanan duniya ana sauraron ka. Na take seat, kana da minti 30 ka take on wato Dan Anti da kuma hakika. In ka aje, mun zo mu yi wani back and forth, kila mu ji wani phone call ɗaya ko biyu, sannan mu samu wani rana kuma mu zo mu ci gaba. Sheikh Muhammad Musa, Kano, Nigeria, go ahead on Qibla FM.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana kamar yadda aka ambata, Malam Muhammad Musa nake daga Najeriya a nan jihar Kano. Kuma ina godiya wa Kibla FM da wannan dama da ta ba da domin tattauna al'amura na Musulunci. Malam Fuad.
Na'am Sheikh, muna jinka.
Eh to, daga nan maganan nawa maimaituwa yake, dawo min yake.
Na'am, to babu da wannan matsala a ɓangaren mu. A kai kuma kana da wannan matsala, abin da zan ce maka, ka cire wayan kunnin kan nan na wanda ka saka cin kunnin, ka cire shi ka aje shi kan wuyan, ka yi magana. In ka kai lokacin da ya kamata mu sake magana kuma shi ka saka. Shi sa cire earpiece nan a kunninka ka ci gaba da magana.
Amma in ina magana kuna ji?
Ana jin ka garau, mutan duniya. To Sheikh, ina ce yanzu networking ka na ya zauna.
Yawa.
Na'am, kuma ka ci gaba.
Yawa, yanzu normal ina ji.
To, Shehu Da Anti da mutanen hakika, ka ce wai su bar wannan shakkancin da suke yi nan, su kama Alkur'ani da kuma sunan manzo Allah yanda maganan yake, su bar lankwasan karatu da karantarwar ma'aiki, suna cewa suna yin hakika hakika. Ina hujjojinka? Me ka ji bakin su? Me za ka faɗi musu? Me za ka faɗi muna? Go ahead on Qibla FM.
Yawwa, to babu shakka su wannan 'yan aƙiƙa da muke magana a kansu, gaskiya aƙida ce wadda take mummuna. Sannan ina ganin wannan aƙidar ta ma fi kafirci kafirci. Sabida bisa ittifaƙin malamai baki ɗaya, duk abubuwan da 'yan aƙiƙa suke kafawa a matsayin hujja, abu ne da yake ba za ma a iya ɗora shi a kan manhaji na ilimi ba. Sannan duk wani mai hankali ba zai ɗauki abin da 'yan haƙiƙa suke yi a matsayin addini ba, sannan kuma a matsayin ma wani abu wanda mai hankali zai aikata ba. Abu na farko cikin aƙidun wayannan mutane shine, na farko, ba su yadda da cewa akwai halal ko haram ba.
Komai a gurinsu daidai ne, abin da ya shafi zina, caca, shan giya, shan taba, duk waɗannan abubuwar in dai ka san ɗan haƙiƙa za ka ga yana mu'amala, yana ta'ammali da su, kuma hakan ba laifi ba ne a gurin. Wadda ko duniyan kafirai cikin waɗannan abubuwan da na ambata ana kallon shi a matsayin ababe ne na shaiɗan. Amma mafi muni cikin abin da ya shafi aƙidansu shi ne, babu shakka ‘yan haƙiƙa sun maimaita kuma suna kan faɗa cewa su ko dukkanin mutane ma za a iya kiransu Allah, sannan komai ma za a iya kiran shi da Allah a irin aƙidan nasu. Sannan shi shugaban nasu da yake kiran kansa Allah, sannan yake kiran ragowar mutane cewa Allah ne su, to babu shakka kafirci yake, sannan kuma kafircin ma mafi girman gaske. Kuma muna masa fatan Ubangiji Allah ya shirye shi. Saboda in na ga mutum akan ɓata, nakan ji tausayin shi. To ɗan anti tausayi yake bani, saboda akan ɓata yake bayyananne da shi da mutanensa. Sannan kuma zan bayyana da dalilin da ya sa na ce wannan aƙida ta haƙiƙa kafirci ne, sannan kuma dukkanin wanda yake kai matuƙar bai tuba ba, ya dawo da baya ya bi Ƙur'ani da hadisi cikin fahimta na malamai magabata ba, to babu shakka wutan Allah subhanahu wata'ala yana jiran ire-iren su. Ba fata muke ba, Allah ya kiyaye.
Amin.
Allah ya ba su ikon shirya. Abu na farko shine da zan kawo, duk duniya, a tarihin duniya baki ɗaya, idan da mutumin da ya kamata a ce masa Allah a faɗin duniya baki ɗaya a tarihin da muka samu na annabawa da salihan bayi, to babu shakka Annabi Isa shi ne mutum na farko da za a kira shi da Allah idan har mutum zai iya kai matsayin Allah. Sabida me yasa na faɗa haka? Dalilai za su kasance daga gare ni dangane da haka. Abu na farko shine idan muka duba cikin Suratul Ali Imrana aya ta 49, Ubangiji subhanahu wata'ala yake laburtawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da al'amarin Annabi Isa. Ayar ta ce, wa rasulan ila bani Isra'ila anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum. Hakika manzo ya kasance an aike shi ga mutanen Isra'ila, anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum. Sai musu yake Annabi Isa, na zo muku da aya ne bayyananne daga Ubangijinku. Ayar ta ci gaba da cewa, anni akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati at-tayri fa anfukhu fihi fa yakunu tayran bi iznillah. Yana faɗa wa mutanensa shi Annabi Isa, na kasance ina halitta muku tsuntsu da laka. Nakan yi amfani da tsuntsu na halitta, na halitti, sorry, nakan yi amfani da laka na halitta muku tsuntsu, sannan na hura a cikin tsuntsun, sannan tsuntsun sai ya tashi da izinin Ubangiji. Kaga wannan kai tsaye aiki ne na Ubangiji, halitta ya hura halittar ta tashi, kamar yadda aka halicci Annabi Adam, Ubangiji ya halicce shi da yunƙu ya kuma hura masa rai, Annabi rai ya fara numfashi, ya fara rayuwa. To Annabi Isa Ubangiji ya ara masa da yana yin haka ga tsuntsaye, yake faɗa wa mutanensa. Abu na farko kenan. Abu na biyu, wa ubri'ul akmaha wal abrasa wa uhyil mauta bi iznillah. Kuma ina warkar muku da makaho, wanda aka haifa makaho fa, ba wai wanda ya samu matsalan ido daga baya ba. Duk duniya mun san Turawa kansu, duk kimiyya da fasaharsu, har yanzu in dai an haifi mutum makaho ne, to babu yadda aka iya da shi, wannan aikin Allah ne. Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya ce ina warkar muku da makaho wanda aka haife shi makaho.
Sannan da kuturta, ina warkar da kuturu wanda aka haife shi da kuturu da ko da kuturta. Sabila da haka wannan ayyuka ne na Ubangiji Annabi Isa yake aiwatarwa da izinin wa? Da izinin Ubangijin da ya halitta. Sannan wa uhyil mauta bi iznillah. Annabi Isa yake laburta musu, sannan ina tayar muku da matattu da izinin Ubangiji. Kai tsaye wa ke rayarwa, wa ke tayarwa? Ubangiji subhanahu wata'ala. To wannan ayan Annabi Isa yana tabbatarwa da al'ummarsa cewa ga ayyukan da nake musu, ba don komai ba, ayoyi yake karanta musu domin su yadda da Ubangijinsa ba shi kansa ba, cewa Ubangijinsa shine Allah abin bauta ne kaɗai. Abu na gaba dangane da wannan aya ta cikin suratul Ali Imrana aya ta 49, ya ce wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Na kasance ina laburta muku abin da kuka ci, bi ma'ana abin da mutum ya ci kafin ya haɗu da Annabi Isa, Annabi Isa yakan iya laburta masa ya ce ka ci kaza, ka ci kaza, ka ci kaza kafin ka zo gurina. Sannan kuma yakan yi musu bayani da abubuwan da suke aikatawa a gidajensu, ma'ana gaibu kenan. Annabi Isa yakan laburta wa mutane sa irin wayannan abubuwa. Inna fi dhalika la'ayatan lakum in kuntum mu'minin. Wannan ayar Ubangiji ce a gare ku in har kun kasance masu imani. To abin da nake so duniya su fahimta shine da wannan sifofi da ayyuka da Annabi Isa yake yi, wanda iyaka Annabi Isa ne ya iya yin irin waɗannan abubuwan, ba a samu wani ɗan adam a duniya da Ubangiji ya ba mu tarihinsa na cewa ya ba shi dama ya irin waɗannan ayyuka wanda Ubangiji kaɗai shi ya keɓance kansa da yinsu ba. To amma ku ji, babu shakka duk da hakan bai kai a kira shi Allah ba. Kuma Ƙur'ani ne zai ba mu ansar haka. Idan ka je cikin suratul Ma'ida aya ta 116, Ubangiji subhanahu wata'ala yana magana a gurin. Ya ce, wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam. Sanda muka cewa Isa ɗan Maryam, a anta kulta linnasi taqiduni wa ummiya ilahaini min dunillah? Shin kai ne ka faɗa wa mutanenka cewa su riƙe ka da kai da mahaifiyarka a matsayin ababen bauta, ma'ana a matsayin Allahnsu kenan? Qala subhanaka ma yakunu li an yaqula ma laysa li bihaq. Annabi Isa ya ce Ubangiji subhanahu wata'ala, tsarki ya tabbata a gare ka, bai halatta a gare ni na faɗi abin da bani da haƙƙi a kai ba. In kuntu qultuhu faqad alimta. Ai da na faɗa da Ubangiji da ka sani. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsi. Ka san abin da yake cikin zuciyata ya Ubangiji, da na faɗa da za ka sani, amma ni ban san abin da yake cikin zuciyarka ba. Innaka anta allamul ghuyub. Lallai kai masanin gaibu ne. Wannan ayar kai tsaye nunawa take Annabi Isa ya musanta cewa bai faɗa wa mutanensa su kira shi Allah ba, sannan kuma bai faɗa wa mutanensa su bauta masa ba, face ya kira su ne da su bauta wa Allah. Aya na gaba zai tabbatar mana da abin. Yake ci gaba da cewa ma qultu lahum illa ma amartani bihi. Ban umurce su ba face abin da ka umurce ni da in faɗa musu. Ani ibudullaha rabbi wa rabbukum. Abin da na faɗa musu kuwa shine ku bauta wa Allah Ubangiji na kuma Ubangijinku. Su bauta wa Allah Ubangiji na kuma Ubangijinku. Wani Allah ake magana a nan? Irin su Shehu Anti da sauran mutanensa?
Shi ne Annabi Isa yake cewa shi ne Allahn shi kuma Allahn su kuma Allahn shi? A'a, Ubangiji wanda ya halicci sammai da ƙasai Annabi Isa yake magana. Babu shakka idan muka kalli wayannan ayoyin da na karanta, to za ku fahimci cewa duk abubuwan da Annabi Isa ya riƙa yi na mu'ujiza na tabbatarwa da mutanensa ayoyin Ubangiji, to babu shakka sun tabbatar da cewa Annabi Isa bai yarda da an kira shi Ubangiji ba, bai yarda da an kira shi Allah ba, sannan kuma bai yarda mutanensa su bauta masa ba. Kai, bal ma ƙarshen ayar ta gaba ta ce, in tu'azzibuhum fa innahum ibadu, idan kai musu azaba, to lallai su bayinka ne. Me yasa aka kawo kalmar azaba a nan? Saboda su laifi ne girma. Malamai sun tabbatar da duk ayoyin da aka karanta a Ƙur'ani, matuƙar an ambata azaba a kan wannan ayan, to wannan laifin babban laifi ne a addini, matuƙar an ambata azaba akan wannan matsalar. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Idan kuma kai musu gafara, lallai kai mai hikima ne, sannan kuma mabuwayi ne. To babu shakka wayannan ayoyin sun tabbatar da cewa Shehu ɗan Anti da shi da mabiyarsa ba ƙaramin laifi suke ba, laifin ma na kafirci. Kuma Ƙur'ani shi zai tabbatar mana da laifin na kafirci ne ko ba na kafirci ba ne ba. A bisa wannan, Ubangiji Subhanahu wata'ala yake cewa a cikin Suratul Ma'ida aya ta 17, laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masihu ibn Maryam. Lallai haka Ubangiji ya ce sun kafirta waɗanda suka ce Annabi Isa ɗan Maryam Allah ne. Ku duba abubuwan da Annabi Isa ya riƙa yi, wanda kai tsaye idan ɗan adam ya ga wannan abun, babu shakka zai ce wannan Allah ne, kamar yadda mutanen Banu Isra'ila, wa iyazu billah, suke cewa ai Annabi Isa Allah ne ya zo da siffan mutum duniya a faɗansu, wa iyazu billah. Ubangiji ya tabbatar musu da cewa to lallai kun kafirta, kun kafircewa Ubangijin da ya halicce ku. Duk da mu'ujizozi da Annabi Isa ya riƙa yi, wadda iyaka kaɗai ya yi wa'annan abubuwan, kuma wannan hurumin Ubangiji ne kaɗai, Allah ne kaɗai yake iya yin su. Amma ya ara wa Annabi Isa dama ya yi don mutanensa su yi imani. Rayar da matattu, halittar tsuntsu, warkar da wanda aka haifa makaho, warkar da wanda aka haifa kuturu, sanar da mutanensa gaibiya abin da suka aikata a bayan idonsa, duk wayannan ayyuka ne na Ubangiji. Kamar yadda shi ɗan Anti ke cewa wai ai saboda dalilin da yasa suke kiran mutum Allah, wai saboda mutum yana da siffofi na Ubangiji. Saboda Ubangiji yana da rahama, mutum ma yana da rahama, yakan yi tausayi daidai irin nasa. Ubangiji shi yake azurtawa, mutum yakan iya baka kyauta ko ya maka babban kyautan da zai zame maka arziki. Saboda haka tunda Allah yana azurtawa, kai ma Allah, mutum yana iya azurtawa, to ai hakan yana nufin sifofin Ubangiji in aka tattara mutane gaba ɗaya da sifofin da suke da shi, abubuwan da Ubangiji yake yi su ma suke yi, to shi kenan za su iya zama Allah. To ga wanda yake yin abin da ya wuce ma tunaninka, an kira shi da Allah, Ubangiji kuma ya mai da martani ya ce, laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwa al-masihu Isa ibn Maryam. Lallai kafirci haka Ubangiji ya faɗa a kansu ƙarara, ya ce sun kafirta duk wanda kuwa suka kira Annabi Isa Allah. Tambaya a nan shine, idan har bawan Allah, annabin Allah mai daraja, ɗaya daga cikin annabawa mafi ɗaukaka, Idan an kira shi da Allah, Ubangiji ya mai da martani ya ce waɗanda suka kira shi Allah sun kafirta. Ina ga wani wanda kawai dai ba zan yi a shari'a ba ne ba kawai, amma ɗan adam wadda ba koman komai ba, wadda a yau in ya mutu ma bai san ina za shi ba, bai san zai yi bacci zai iya tashi ko ba zai tashi ba, duk bai sani ba. Sannan ya zo ya kira kansa da Allah. Annabi Isa duk waɗannan abubuwan da ya riƙa yi bai taɓa kira kansa Allah ba. Da Ubangiji ya tambaye sa kuwa, shin ka faɗa musu kai Allah ne? Ya ce tsarki ya tabbata a gare ka, ban taɓa faɗa musu. Abin da ka faɗa min na faɗa musu shi na gaya musu. Menene wannan? Shine ani ibudullaha rabbi wa rabbukum. Ku bautata wa Ubangiji ko ku bautata wa Allah Ubangiji na kuma Ubangiji. Sannan abu na gaba shine yawa abu na gaba shine baya da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya sake yin magana dangane da abin da ya shafi waɗanda suke kiran Annabi Isa Allah. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu thalatha. Lallai sun kafirta waɗanda suka ce Allah uku ne. Zuwa suke cewa Allah uku ne mutanen Annabi Isa. Har gobe a ce akwai waɗanda suke faɗa haka. Na san dai kaɗan daga cikin su mutanen Kirista da ba su yarda cewa Annabi Isa ko kuma Allah abin da ya shafi Trinity ba. Na san cocin da suke da amma galibi Kiristiyan sun tafi akan cewa Allah uku ne. To Ubangiji ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu thalatha. Sun kafirta kai tsaye. Saboda me? Sun ce Allah wanda muke bauta masa Ubangijin sammai da ƙasai sun yarda Allah ne. Sannan Annabi Isa sun ce shi ma Allah ne. Sannan mala'ika Jibrilu suka ce shi ma Allah ne. Wannan shine Allah uku da suke cewa Allah ya ce sun kafirta. To tambaya anan shine, idan waɗannan mutane masu daraja, mala'ika Jibrilu fa shine shugaban mala'iku. Sannan Annabi Isa a cikin ‘ya'yan Adamu shi kaɗai Allah ya ba wannan damar na yin ayyukan da shi kaɗai yake iya yi. To sai aka ce waɗanda suka ce Allah uku sun kafirta. To tambaya anan shi, wanda ya ce kowa Allah ne kuma fa, shi kuma me yayi? Babban kafirci. Mutumin da ya ce Allah uku in ya kafirta, to wanda ya ce huɗu ma kafircin shi ya fi na wancan. Balle wanda ya ce shi da ba komin komai ba, ba kowan kowa ba, ya ce shi Allah ne, ya kuma ce ragowar mutane ma Allah ne. Ko wannan ina ganin babu wanda ya kai sa laifi a duniya. Saboda ko Fir'auna iya kansa ya allantar, bai ce ragowar mutane Allah ne. Shi kuwa shaidan bai taɓa ma kiran kansa da Allah ba, saboda ya san girman Allah, ya san waye Ubangiji. Saboda haka wai dan misali kana da wasu sifofi, wasu abubuwan da Ubangiji yana yi ya kuma gadarwa da ɗan adam yana iya yi, bai zama cewa za a iya kiranka da Allah ba, saboda ga wanda ya fika aiwatar da abin da Ubangiji yake yi, abin da yake yi ma keɓaɓɓe Ubangiji kaɗai yake iya yi, amma kuma bai kai a kira shi da Allah. Ga martani nan Ubangiji ya yi masa. Sannan cikin wannan ayar Ubangiji yake cewa idan na ga dama, shin daga cikin waɗannan mutanen suna da wani abin da za su iya yi idan na yi niyyar in hallakar da Annabi Isa da mahaifiyarsa, ko ma na hallakar da duniyan baki ɗaya, shin suna da wani abin da za su yi? To ku duba a cikin wannan ayar da nake magana a kai, aya ta Ma'ida, Suratul Ma'ida aya ta 17.
Kai tsaye idan muka fahimci maganganun da Ubangiji yake, "Qul faman yamliku min Allahi shay'an in arada an yuhlika al-masih ibn Maryam wa ummuhu wa man fil ardi jami'an." Shin in ma na yi niyyar na hallakar da Annabi Isa, na hallakar da mahaifiyarsa, na hallakar da duniya baki ɗaya, kan wannan kalman fa da suka faɗa na cewa Annabi Isa Allah ne, mala'ika Jibril Allah ne, Allah kuma Allah ne. Kan wannan Allah ukun fa Allah yake maganan zai hallaka Annabi Isa, ya hallaka mahaifiyarsa, ya kuma hallakar da duniyan, kuma ba abin da wani yake yi a kai. In kuka fahimci ayan nan za ku ga da Ubangiji yana magana ne da fushi. Kai malamai suka ce ɗan Allah ma da ake kiran Annabi Isa, to al'arashin Ubangiji yakan girgiza, ba ma ka kira shi Allah. Balle kai, ya salamu. Ya Allah ka shirya da wayannan mutanen.
Amin.
Allah ka ganar da su. Amma lallai suna kan ɓata, ɓata bayyananne. Ni ban san da wani irin ma hujjoji suke yin ra'ayin wasu mutanen ba. Saboda kai tsaye in aka shiga Ƙur'ani, a iya ma halatta abin da Ubangiji ya haramta da suke kaɗai ma sun kafirta, kafin ma a zo wayannan maganganun da wadda Ubangiji kai tsaye kira su da kafirai. To, sannan a bisa wannan still, abu na biyu, idan za a kira ɗan adam da Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne cikamakin annabawa, sannan kuma ya kasance babu wanda yake mafi soyuwa a wurin Ubangiji kamar sa. Amma duk da hakan, shin ɗan anti zai iya kawo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira kansa da Allah? Bal ma a cikin Suratul Maryam, Ubangiji yake cewa, a ba Suratul Maryam ba, Suratul Kahfi. Ne Ubangiji yake cewa? Ya ce, "Qul inna ma ana basharun mithlukum." Ka faɗa musu cewa kai mutum ne irinsu. Yuha ilayya, kamar an tambayi manzo sallallahu ko kamar an tambayi Allah me bambancin, sai ce yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid. Bambancin ka da su shine lallai sani dai kai ana maka wahayi da cewa ka faɗa musu lallai abin bautawa su abin bautawa su ɗaya ne. Ɗaya ne fa aka ce, ba biyu ba. Ballantana ɗan anti ya shigo da shi da ire-iren mutanen.
Kibla FM.
Sabila da haka, waɗannan abubuwan da ‘yan haƙiƙa suke yi, lallai ɓata ne bayyana. To, me yasa Ubangiji ya faɗa wa Annabi ya faɗa wa mutanensa cewa shi mutum ne irinsu? Ba ana nufin daidai yake da mu ba. A'a, ana nufin a jinsin mutane yake, ba a jinsin ilahu ba. Bai zo a jinsin aljani ba, bai zo a jinsin mala'iki ba, bai zo a jinsin akuya ko zomo ko wani jinsi ba. Jinsinsa na ɗan adam ne da hannu biyu da ido biyu da sauransu. Wannan shine abin da ayar take faɗa. Sannan daraja kuwa shi ne yake da daraja a cikin ‘ya'yan Adamu mafi ƙololuwa. Tunda ai ko a cikin ‘ya'yan Adamu akwai wanda ko wuce ka yi kai ka san ya fi ka daraja. Sabila da haka, dalilin da ya sa Ubangiji ya faɗa masa ya gaya mana cewa shi mutum ne irinmu ba don komai ba ne sai don a gujewa wa'annan kuskuren da su mutanen Isra'ila suka yi wa annabinsu, suka kira shi da Allah saboda ganin mu'ujiza da ayyukan Ubangiji da yake. To sai aka ce shi ya faɗa mana shi mutum ne irin mu, saboda kar mu zo muna nema mu bauta masa shi ma mu ce Allah ne shi. Duk da cewa har yanzu akwai wanda suke wannan claim ɗin, amma ba su da hujjoji. Ubangiji shi ɗaya ne, ba shi da abokin tarayya. Duk inda ka ji an kira Allahu, to lallai shi ɗaya ne, ba shi da abokin tarayya. Na ji ɗan anti yana wasu tawilai tawilai a cikin Wallahu ahad. Ubangiji subhanahu wata'ala ya haɗa mu da shi. Duk abin da yake tunani na ilimi za mu gwada masa. Duk abin da yake tunani na hikima, na haƙiƙa kamar yadda yake cewa, shi ma za mu gwada masa.
Kibla FM, Kibla FM.
Sabila da haka, Maganganu da waɗannan mutanen suke yi kafirci ne. Idan da akwai mutanen da za a kira Allah, to annabawa sun shuɗe, mutanen ƙwarai, mutanen da duniya ma sai da ta shaida cewa mutane ne wadda abin koyi ne, sannan kuma ba a taɓa yin irinsu ba, kuma ba za a sake maimaita irinsu ba, kuma ba su taɓa kiran kansu Allah ba. Ina kuma maimaitawa, Annabi Isa da mutanensa suka kira shi Allah, Allah cewa ya yi lallai sun kafirta, kuma cewa ya yi idan na iya hallaka shi da shi da mahaifiyarsa da duniyar ma baki ɗaya, ba wanda ya isa ya taɓaka wani al'amari a cikin wannan abin da zan yi. Sabida haka, in ba din darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da muke ci ba, da hallaka duniya akan kalmomin da ɗan alheri. Da akan mutum uku ma Ubangiji sai da ya maganganu kamar zai hallaka duniyar, ballantana a wannan mutumin da nake ganin shi la haula wala quwwata illa billah. Ubangiji Allah ka shirye mu, ka shirye shi.
Amin. Amin. Mun gode. Mun gode maka.
So,
Go ahead.
Ci gaba, lokacin na ya cika ne?
A ci gaba da bayani, Sheikh. Papa Sakwai, muna ji.
Yawwa. So, wayannan maganganu somin taɓi ne akan abubuwan da ɗan anti da makamancinsa suke yi, wanda kai tsaye kafirci ne, sannan ko a hadisi ko a Ƙur'ani ba su da wani hujjar da za su gabatar. Kai, a hikimance ma ba su da hujjar da za su gabatar. Kai, ko wauta ake yi, a cikin wauta ma ba su da hujjar da za su gabatar.
Kibla FM, Kibla FM.
Saboda shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shugaban halitta, bai taɓa faɗan wani abu makamancin haka ba, balle ya danganta shi da raguwan al'umma. So sabila da haka, maganganun ɗan anti da ire-irensa babu shakka maganganu ne wanda kafirci ne, na maimaita na kuma maimaitawa, sannan ba yi da wani bayanin da zai zo da zai goge wannan. A ilimance zai iya kawo soki burutsu. Sannan ba na so na taɓa ma batu na fassarar ƙul huwallahu da ya yi. Amma idan muka shiga kan wannan bayani akan ƙul huwallahu ahad, babu shakka, babu shakka sai ya fahimci cewa hikimar da yake tutiya da shi ma bayi da ita. Kwata-kwata bayi da ita. A Ƙur'ani dai da hadisi bayi da hujja. Kowa da wayannan ayoyin da na gabatar, kowa ya tabbatar da cewa kafiri ne in har ya tuba. Tunda waɗanda ba su kai shi ma a kafirci, ba su kai shi ma a ɓarna ba, an kira su da kafirci. Ba kuwa shi kafircin su babba ne. Therefore, sai in ya kawo wani aya a cikin Ƙur'ani da ya ba shi dama ya kira kansa Allah, sannan za mu iya ci gaba da kawo aya da hadisi. Amma a bisa wannan, sai dai mu magana da shi a hikimance wanda yake tunani. A hikimancen ma in muka tashi gabatar da batun a hikimance, ba zai kai labari ba. Sabila da haka, da wannan nake cewa Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya ganar da mu, ya ganar da shi.
Amin.
Idan yana yi tsakani da Allah ne, to Allah ya shirye. Idan kuma da son zuciya yake yi, to Allah ya mai maganinsa. Sannan ire-irensa masu bin sa, lallai su sani cewa azabar Ubangiji yana nan a madakata yana jiran su, matuƙar ba su daina ba.
Subhanallah.
Saboda mutum, idan ka kalli sama, Malam Fuad.
Na'am, Sheikh.
In ka kalli sama, ya ishe ka kasancewa baka isa ma ka kira kanka. Ko sahabi ma ka isa ka kama darajar shi ne, balle kai maganan annabi har ka je kan Allah. Ka kalli wata fa. Ka je kana haɗa kanka da wanda ya halicce shi yake tasarrufi da shi. Ka kalli rana. Kai kanka ka kalli kanka yanda ya ƙera ka. Kai ne ka iya yi.
A cikin 'ya'yan Adamu ma wani basira ne da kai? Wani hankali ne da kai? Me ka sani? A cikin ƙirƙire-ƙirƙire da ake na duniya wanda masu ƙwaƙwalwa ne suke, guda nawa kai? Balle mu zo kan batun halittan wani abu. Sauro ɗin nan ba za ka iya halitta ba, har za ka iya kiran kanka Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam a zamaninsa ya kirawo wata. Watan nan fa, watan nan ta shiga hannunsa ta dama, ta fito ta hagu. Ba irin mu'jizar da bai ba, amma duk da haka bai taɓa zuwa ya kira kansa Allah ba. Annabi Isa, Annabi Musa da sauran waɗanda suka yi mu'ujizozi da dama, ayyukan da Ubangiji ne kaɗai yake iya yi, duk da su kiran kansa Allah ba. Sai kai a Najeriya, ko a ina yake ma ban san wani gari yake ba. Wannan jahilci ne, wannan rashin ilimi ne, wannan kafirci ne mai girma. Saboda haka muna masa fatan Allah ya shiryar da shi.
Amin. Amin.
Wannan shine a taƙaice.
Masha Allah. Sheikh Muhammad.
Ina fatan Ubangiji ya
Amin, amin. Sheikh Muhammad Musa da ke Kano, Nigeria, shi ke tare da mu on Qibla FM. Ka yi bayani sosai, ka kwantar da hankalinka, ka warware wannan magana, ka bari ni kuma na shiga, ka bani wani reason in kara doubt wasu maganganun da Shehu Danti yake yi. Da kwanci hankali kai wannan abin nan, ba wani kara-kara, ba wani cin mutunci, da ayoyi ne da hadisai Sheikh Muhammad ya mai kesin shi. Yake cewa wai mutum ka duba da kyau fa, wani magana da ka faɗi, Sheikh Muhammad, da ya buga ƙwaƙwalwa na, ya sa ni zurfin tunani, shine wai Annabi Isa shin nan ba Allah ma suka kira shi ba, sun ce dan Allah ne, Allah ya fushi, sannan suka zo suka ce dan Allah nan ma ya soma fushi da su, sannan suka zo suka hau suka ce Allah ne. Wai ka gani, dan Allah nan ma ya kawo matsala. Mutum ɗaya kenan fa wo. Mutum ɗaya. Amma she gashi nan Shehu Danti ba ya ce wa kowa duniyan nan Allah ne. Kaga wurin nan mutum ɗaya ka ce gashi na Allah na sauko da azaba, yana sauko da martani da sauransu. Sai gashi ne ce millions mutane nan duka. Kai, wurin nan kai magana fa wo. Kai magana, Sheikh, wanda yake in mutum ka auna wanga abin ga, ka san kaman Shehu Danti sai dai ya fito maza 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 ya zo karyata yadda ka fassara wannan ayan nan. Domin ba maganan ka ba ne, maganan Allah ne ka ce.
Ina, ba zai iya ba.
Kila kuma ya riƙa wani abu fa, Sheikh Muhammad. Kila ko wani abu da yake ya riko.
A'a, a'a, wannan fa ayar Ubangiji ne kuma Larabci ne. Sannan shi bai ma ji Larabcin da zai lallankwasa ya juya maganar ba.
Ya salam. Shehu Danti, wai kai guntu fa, wai kai guntu ka zo ka buge wannan magana, domin wai ayan Alkur'ani ne. Kaga wurin nan kuma akwai magana, in aka ce maka ayan Alkur'ani ne, in Ubangiji ya faɗi wani abu, kaga Ya kare, gaskiya ne, domin kaga ina faɗi wani magana, in aka ce wai wani hadisi ne, to ka je kana kwankwanto ka duba ko akwai wani hadisi daban wanda ya zo buge wannan, ko wanda ya karyata wannan.
magana ya ƙare.
Amma aka ce maka aya ne, an gama magana kenan, sai dai ya zo ya ce kamar fasarar nan ba yi shi daidai ba. Ka yi kuma wani magana, ka ce wato Shehu Danti ko sauro ma bai halitta, ya zai kira kanshi Allah? Kuma sauro kuma yana cikin kankana na halittun Ubangiji, gashi kankani, ka ce bai taba yi ba. Ya zai ya? To yanzu kaga Allah kuma ya ce wai shi ne mai halitta. In ji Sheikh Muhammad wato Musa na Kano yana tambayan Shehu Danti, wai ka zo ka gaya mishi, kai kuma me ka taba halitta? Kana son ka gane me kai kuma ka taba halitta don ka ce kai Allah ne. Wato ni gaskiya tattaunawan ya yi very engaging, kuma Shehu Danti na san ya take note abin da ka fafaɗi nan, ya rubuta ya ajiye questions nan duka, ya san da zai zo ya engaging ka. Amma dai ni dai yanzu karkar wasu, wani ta rubuta yanzu nan, Fatima daga United Kingdom, London, ta ce wai tana dariya daga London tana sauraron ka, amma dai in Shehu Danti ya zo kila Kai zafi. Ka gani, in ji ta fa, wai kila ranan kai zafi ya zo Saudiya. Kaga abin da nake faɗi wake na kilan ya zo, shi kuma ya kawo wasu abubuwa da zai zo ya ce Amin, amin, amin.
Allah ya haɗa mu da alkhairi.
Amma ni dai gaskiya, based on karatun da ka yin nan, da ayoyin da ka fassara, da hadisan manzon Allah da ka zo ka kafa hujja da su, ni dai gaskiya wo, gaskiya Shehu Danti, shi dai yayi nazari sosai sannan ya fito. In dai yanda ka fassara maganar nan ya yarda da wannan fassarar nan, to gara kar ya zo wannan zaman nan, ya fi alkhairi. Domin ya zo wannan zaman nan ba karewar lafiya. Amma in dai yana gan kaman ba ka fada abin nan daidai ba, ka lallankwasa wani magana fassaran abin nan, dan shi ya zo ya ce kama maganan nan ba haka nan ba ne. Shi ce ba haka nan ba ne. Amma Sheikh Musa, ina so, Amin, ina so yi maka wani tambaya.
Allah ya haɗa mu.
Duk da cewa Duk da cewa ya faffada wasu maganganu, kowa Allah ne, komi Allah ne da sauransu nan.
Ina jin ka.
Maganan cewa kafuri ne, wasu suka ce wai wannan na a bar ma Allah, amma mutum a dan wanka musulmi in ya shiga cikin wani halin da yake kana gan kaucewa ne, wai ba shi a hannunka ka ce mishi kafuri ne. Me za ka gama wannan mutanen nan?
A'a. Ai ba za ka iya cewa mutum kafiri ba ne ba in Allah bai ce masa kafiri ba, in Allah bai ce masa kafiri.
Na'am.
Amma kai tsaye in dai har Ubangiji ya kira da mutum kafiri, to kai kuma baka isa ka canza wani kalmar da tafi wannan ba.
Na'am. Na'am.
Saboda haka Ubangiji fa kai tsaye ya ce, "Laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masihu ibn Maryam." Suka ce sun kafirta waɗanda suka ce Isa Almasihu alayhi salatu wassalam, suka ce wai Allah ne shi. Allah ya ce sun kafirta.
Na'am.
To me za mu ce wa wanda ya ce shi Allah ne?
Na'am.
Mu ce masa musulmi ne shi? Ai ayan Qur'ani idan ana magana, tarihin da ake kawowa ba wai ya tsaya akan waɗannan mutanen da ya faru da su ba ne, yana hawa kan duk wani al'umma har zuwa tashin kiyama.
Na'am.
Idan ana magana da muminai a zamanin manzon Allah, ana magana har da waɗanda za su imani bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka in ka aikata, in baka so a kira ka da kafiri, to ƙarara kar ka aikata aikin kafiri. Yanzu Malam Fuad, in tambaye ka.
Na'am, Sheikh.
Mutumin da ke cewa ba za ka kira musulmi kafiri ba. Shin idan mutum misali kai tsaye ya bar sallah da gangan, ba wai fa barin sallah na cewa laziness ko wani abu makamancin haka ba, a'a, ya ce ba zai yi ba, to a ka'idan musulunci ya kafirta. Ba fa sai ya ce na bar musulunci ba. Kuma wannan ka'ida ne na malamai, mai babu wanda yake da ra'ayi saɓanin wannan. Saboda kai tsaye in ka ƙaryata ta ayan Ubangiji ƙwara ɗaya tal tal, ka fatanin malamai sun tafi akan cewa ka kafirta.
Na'am.
Kawai waɗanda suke irin wayancan maganganun, wasu al'amura ne wadda suke da sarƙaƙiya. Wannan kuma wani ilimi ne mai faɗi, mai zaman kanshi, na cewa mutum yakan iya aiki irin na kafirci, amma kuma ba za ka ce mai kafiri ba. Ana magana ne akan ƙananan abubuwa, kamar yanzu misali, Bayahude an san shi da yana yawan sa ƙananan kaya, ya sa jeans.
Na'am, a gyara sayuwa, networking ka na break. Zai wani misali, wo Bayahude a wannan wurin nan ya zo ya yi wannan misalin nan mu ji. Shi yasa wayanda kuke sauraron mu Kibla FM, ku stay tuned. Muna ƙoƙari Sheikh ya yi maganan nan mu ji abin da zai faɗi wurin nan. Na'am, a very educative. Bawan Allah ga gaskiya, style of delivering shi yana da very, very good, you know, engaging.
Na so wannan movie nan da sannu ya aje maka Alkur'ani, da sannu ya aje maka wato hadisin Manzan Allah. Yanzu kai me za ka kawo? Kai me za ka kawo kan da ka ce ba haka nan ba ne? In ka zo da wani abun ba Alkur'ani ba ne ko hadisi ba ne, za ka ji wuya ƙwarai in ka zo ka kada da Sheikh Muhammad. Sheikh Muhammad, kana magana ka ce wai kamar misali ba Yahudi, na'am.
Yauwa, kamar misali Bature, kaga kayan shi kamar kafirin Bature. Mun sani yana sa kaya ne kamar a ce ya sa gajeren wando da T-shirt, kuma yakan yi yawo da shi. Kaga idan musulmi ya saka, aiki ne wanda Bature yake, maybe kafiri ne yake yi. Kaga wannan yana aikin kafirci, amma ba za ka ce masa kafiri ne ba, saboda wannan abin da ya kwaikwaya a gurin kafirin ko kuma baturen bai kai a kira shi da kafiri ba. Sa kaya da wancan da Bature yake yi, in ka kwaikwaye shi, za a iya ce maka kana aikin kafirai, amma kuma ba kafirta ba. To amma kai tsaye idan kai aiki wanda yake kafirci ne, tabbas kafirci ya hau kanka, musamman ma Ubangiji ya ambaci kafircin ƙarara a kanka. To sabila da haka na kawo ayoyi da suka tabbatar da haka.
Ah, danti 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 fo Sheikh Muhammad Musa, wai ka hurta ni kuma abin Sheikh Muhammad Shehu Danti, wai ka hurta, wai da aya kuma da hadisi ne o. Sai sa ya kamata mu ji maganan bakin ka da shi kai tsaye, yana fadiwa kana fadiwa, mu duba ko ka janye wannan maganganun nan ko ka saya kan bakanka ka kare, ko da yake dai.
Ina fatan wannan ranar.
Eh, ni dai ban ga alama kaman ka janye ba, gaskiya ban ga alaman ba, domin yanda na fahimce ka, kana saye kan wannan ayoyin nan da kuma fasaran da kai ma ayoyin nan, kana saye kaman haka maganan take. Ka ce wai wannan kuma Shehu Dantin ya yi guntu ya zo ya buge wannan abin ya karya ta, ce wai ba abin da ayan nan yake fadiwa ba. Ka wani magana kuma ka ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma rayuwar shi duka ba taba zuwa an dibiya mishi allantaka ba, an ce mishi shi Allah ba ne. Rayuwar shi duka yake cewa kaman inda wani ma ya kai ya kusa ma ne da kan Manzo Allah zai suma, amma rayuwar Manzo Allah bai taba karɓan wannan abin ba, ba taba mishi ba. Ina ga wani zamanin mun ga a Nigeria ya fito ya zai ce shi Allah ne. Abin yana da matsala. Na san shi wannan kul huwallahu ahadin nan ka bar wannan gefe, na ga kaman ka bar shi ne domin ranar za ku kada shi ka shiga wannan gonan, domin na san ka ji maganan da ya yi, yanda ya fassara wannan suran nan. Ya ni da kaina da muke magana, Shehu Danti ya yi wani abu shi na firgita. Sheikh Muhammad a Musa daga Kano, abinda Shehu Danti ya yi ne, muna magana, she tambaye ni, in ji shi, "Man Fuad, kai na kai guda nawa ne?" Na ce ni ɗaya ne. Wancan mutum fa shi kuma nawa ne? Na ce shi ma ɗaya ne. Aha, Allah ke na kai Allah da na ce subhanallah, ni ne gaskiya ni ne ba Allah ba ne, ni ba Allah ba ne. Amma da yayi wannan bayani na fasa da dariyar ta background, ina ta dariya. Shehu Dati ya tura ni kuma ciki. Abin da ya sa ni ban karɓi wannan ba, domin gaskiya abu ne da yake ban gamsu da wannan fahimta ba. Ka fahimce ni ko, Sheikh, cewa kaman kowa na zamo Allah. Ban samu understanding wannan ba, shi yasa da ya saka ni cikin lissafi shafin ya ban dariya. Na ce, "A Shehu, wo mu tafi fa." Wani da shi mu zo mu tafi. Mun buɗe phone lines na mutum kana saurara, wani kira ɗaya ne. In kana da wani magana game da yan hakika da kake son ka faɗi, ka kira yanzu yanzu nan. Mun doki one call ko two calls, ya so mu ji maganan Sheikh Muhammad Musa wanda ke tare da mu kai tsaye live from base shi daga Kano State, Nigeria, yake muna bayani. Yasa in kana sauraron yanzu nan, ka kira, ya so ka zo ka yi maganan nan. Ka yadda kaman komi Allah ne kamar yadda Shehu Dan take fadiwa? Sheikh Muhammad ya ce bai yadda ba, bai yadda ba. Banda Shehu Dantin nan, Sheikh Muhammad, ka taba ka yi nazarin ya hakikan nan ya jima ne, ko dai kan shi Shehu Dantin ka so mu ji irin wanga maganganu?
A'a, na taɓa ganin yana tare da ɗaya daga cikin su ma a unguwarmu. Kuma abin da zai baka mamaki shine, in kana neman mafi ƙazamin mutane, in ka sami wannan bawan Allah ka samu.
Shi wanda ke unguwan kunna?
A yi haƙuri, ba wai kalma ce ta cin mutunci ba.
Na'am.
Kansa a caccakuɗe, wanka bai dame shi ba. Ka duba, to wai a hankali ma ta ya za a yi irin wannan mutum shi ne wai zai zo ya kira kanshi da Allah?
Yasa kana annazafat min al-iman, ko ba haka ba?
Na'am.
Na ce tsafta ma yana cikin imani, da ya ka ce wa annazafat min al-iman.
Tsafta yana cikin Tsafta yana daga cikin imani.
Na'am. Na'am, kuma kana ga
Wannan karatu ne da kowa ya sani, amma ko shi kansa ɗan anti, in ka kalle shi kai analyzing ɗinsa, za ka yi finalizing, kai conclusion a kan.
To wai ya sadaka da kanshi, ba duniya yake nema ba, shi yasa an ka gan shi da wannan siffa kana ga yayi dauda, wai yana cikin wato sha'anin da yake ya sadaka da rayuwar shi, shi yasa.
Da wa yake koyi? Da wa yake koyi?
Na'am.
Ya fi annabi gudun duniya ne? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ka karanta hadisai na tsaftarsa, duk duniya ba wanda ya kai sa tsafta.
Ba shakka.
Yana nufi annabi yana son duniya ne?
Ba shakka.
So nawa annabi sallallahu alaihi wasallam yake aswaki a rana? Kai, addinin musulunci ba addinin datti ba ne. Ba addinin da ya zo da tsafta kamar addinin musulunci, kuma shi ma tsaftan ibada ne.
Haka ne, gaskiya ne.
Tsoron Allah ne yake tabbatar da kai tsafta. Ka duba, in za ka kusanci Ubangiji ma, abin da zai tabbatar maka da cewa ana buƙatar tsafta shine sai ka yi tsarki, ka yi alaula. Ya ma za ka zo ka ce wai ka zauna datti shine ba ka son duniya? Da wani hadisi za ka kafa hujja? Waye kake koyi da shi? Shehun naka wanda kake tutiya da shi, kake rataye hotonsa, haka yake shi ma baya wanka? Haka yake da tarin gashi a kai da datti kamar yadda naka yake?
Sheikh Muhammad.
Babu.
Sheikh Muhammad, shi Shi Shehu Dantin, kaga ban sani ba ko wani Allah yake nufin ya ce kowa Allah na, domin in ya zo wurin sallah, ban samani kamar yana yi ma ni sallah ko yana maka sallah ba.
Na'am.
Ina da imani kamar yana sallah da niyya yana ma Allah sallah, ko dai a yana yi ma mutanen da ya ce dukansu Allah nan sallah ne. Wurin nan ba kai kamata mai maka wannan tambaya ba, shi ne ya kamata ya mishi tambayan nan. Domin in dai ka ce kowa Allah ne, kuma Ubangiji kuma ke ma sallan, in ka zo sallan, wani ne cikin allolin da yawan nan kake ma sallan nan? Ka gani ya kamata Eh, ya kamata yi wannan bayani.
Ba kai kake wace.
Wani na kan line.
Ai shi ne.
Ya kamata yi wannan magana.
Shi ne sabida
Na'am.
Sannan akwai abin da ya kamata mutane su fahimta, ko da shi ɗan antin ba zai fahimta ba. Kaga a cikin qul huwallahu ahad an ba ambaci Allah, an ba da sifofinsa. Kuma wannan siffofin sai ka cika su, ba ma za ka iya cika su ba. Kawai bayani ake akan Ubangiji mahalicci wanda ya fi kowa, wanda ba a iya haɗa shi ko a siffanta shi da wani abu, ba ma da mutum ba, da wani abu ma wanda tunaninka ma zai baka, ba za ka iya siffanta shi ba saboda ya wuce tunaninka. Sannan ba ma Ubangiji kansa ba, halittansa ma da yawa wadda suke tare da kai sun wuce tunaninka, ba ma shi ba. Kai, wanda suke jikinka ma sun wuce tunaninka, balle a yi maganar shi Ubangijin da ya yi wannan. Saboda haka yana nufin duk inda aka kira Allahu a cikin Ƙur'ani ana nufin dukkan mu kenan. Kamar yadda kai tambaya, inda aka ce a bauta wa Allah, ana nufin shi ma ɗan anti a bauta masa, a bauta kowa zai bauta wa wani. In kowa Allah ne kuma an ce a bauta wa Allah, ka kowa zai ta bauta wa kanshi kenan.
Na'am.
Wannan karatun Babu hankali a ciki.
Eh, kuma kakan shakin ka duba wurin bautata ma Allah da mutum zaka yi, in dai ba ni kake ma bautan ba ko ba Sheikh Muhammad Musa kake ma bautan ba, bi mana cewa kai Allah nan ka san ba gaskiya ba ne kenan, ka sani. Domin tunda Eh, ya zo wurin sallan dai ba ni za ka yi ma sallan ba, za ka yi ma wani Allah ne daban sallan nan.
Kwarai ma.
Nan ka san kaman kai ba Allah ba ne, ka san ni ba Allah ba ne, ka san su ba Allah ba ne. In dai ba haka nan ba ne, da she ka yi ma dukkan su sallah kenan. Wannan tunanin nan yana cikin topic nan da ya kamata Shehu Dan Anti ya zo ya wanke kanshi kan wannan maganan ga. Domin Sheikh Muhammad Ya ga ni abin da yasa yanzu ba muna low key ne, domin ranar da za ku gamu on Qibla FM, ranar za a yi ta.
Kwarai ma kuwa.
Shi yasa abubuwan da yawan da yake ka kawo na ga ka reserve. Wani kira kan line da za mu ɗauka yanzu nan. Assalamu alaikum, ya suna, daga ina ke kira?
Alaikum salam wa rahmatullahi, brother Fuad. Sunana Imam Abba Sharif daga nan Qatar.
Dan uwa, muna maka fata alkhairi, ga kuma Sheikh Muhammad daga wato Kano yana tare da mu, yana jinka. Go ahead.
Masha Allah, ina wa Sheikh barka da zuwa.
Yana godiya, yana amsawa.
Madalla.
Wato wannan abin da ke faruwa abu ne mara daɗi, mara daɗin ji. Brother Fuad, akwai lokacin da aka yi fira da 'yar gidan Sheikh Ibrahim Inyass a BBC. Take cewa wallahi duk sanda aka tana cewa mahaifinta wai Allah ne, kwana take tana kuka.
Subhanallah.
Abin akwai tashin hankali wallahi. Wallahi al'azim. To haka ni shawara ta ga Sheikh Dan Anti, dan Allah kamata janye makamansa, dan Allah. Tun dare bai masa ba, tun akwai sauran lokaci janye makamansa, dan Allah.
Shi yasa bayanin da Sheikh Muhammad Musa yayi daga Kano, ka gamsu da bayanin shi nan?
Na gamsu 100%. Ai mutum bai kama da Allah ba, Allah abun tsoro ne. Allah abun tsoro ne. Tun da Fuad, a ce kamar kai a ce Allah kake bauta.
Ni ba ni a kaka yi wannan misali da ni fa, ina son kwanta lafiya, don Allah kaka yi da ni.
Ya salam.
Eh, a fi da ni ciki.
Ya salam.
Wanda akwai
Wannan al'amari ne mai girma wallahi.
Eh, akwai wani Akwai wani hanyan da yake muna mu je mu jijjiga junan mu, ba wannan hanyan ga ba, wanga hanyan ga kusa ke wurin, ba kaya ba, kusa ne dai sake kafanka.
Al'amari ne mai girma.
Ba ni ba shiga wuri.
Ya salam. Ya salam.
Kai, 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 kai.
Allah, Allah abun tsoro ne.
Kuma ka
Allah, Allah, Allah abun tsoro ne, abun tsoro ne Allah.
Gaskiya ne. Kaga abin da ke ban tsoro, abin da ke ban mamaki kuma. Kaga ka yi wani magana ka ce kaman daga Senegal inda Sheikh Ibrahim Inyass ya fito, an je an gama 'ya'yan shi kaman ga abin da suke yi, ga abin da suke yi, 'ya'yan shi na kuka. To kaga in Shehu Dan Anti yana so ya gwada kaman gaskiya ya koyi abin na wurin nan, ya kamata in aka tattaru ibada daga Senegal nan, su yi irin wannan abin nan wurin nan, su ga su kada da 'ya'yan shi na su ce kama baban ku ya koyar, ya karantar, sai mu duba yanda za su samu.
Idan kai ma Allah ne ya kamata.
Eh.
Na'am, idan kai ma Allah ne, kaga ɗanka kamar zama Allah kenan. Kaga su ma ya ce Ibrahim Inyass kowa ya zama alloli kenan. To wallahi kwana suke suna kuka.
Kai, kai,
Magana hankalin su yana tashi.
A cikin
Saboda lamarin Allah abun tsoro ne, abun tsoro ne, Sheikh Fuad. Allah abun tsoro ne.
Ba shakka. Ba shakka, sam, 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 sam.
Da Fuad, akwai su a Kano da yawa. Last time na taɓa gaya ma akwai su a lungunan Kano. Duk ɗan Kano ya san haka.
Eh, Sheikh Muhammad ya tabbatar da wannan magana. Wa akwai wani da hakikan da yake yana anguwan shi, ya wai ba kyau, wai ba kyau kwata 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 sha'anin nan. To ni kuma ni ina so in ba da wani benefit of the doubt ne kan magana na, amma ayoyin da Sheikh Muhammad ya zo karanta fasarar shi na, an mutum kai rigima da ayan Ubangiji, ka shiga wani hanya daban.
wallahi
Ce ta ni yanzu jiki na sanyi.
Wane mutum, wane mutum.
Subhanallah.
A'a, wane mutum. Ai Brother Fuad, Suke bashi.
Ai Malam Fuad.
Kaga mutum baya sallah, baya azumi. Shi ma wai a matsayin Allah yake.
Sheikh Muhammad na maka magana. Muna jin Sheikh Muhammad.
Yawa, kana ji?
Muna ji.
Ai cikin ayoyin nan da na karanta, ko guda ɗaya kawai na tsaya a kai, ya isa a kafa wa Ɗan Anti da shi da ire-irensa hujjoji. Kuma kamar yadda wannan bawan Allah ya faɗa, Ubangiji abin tsoro ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Da za ka fita waje yanzu ka kalli sama, kai ka san wanda ya halicci wannan abin ya wuce tunaninka.
Wallahi.
Yau ko a Najeriya yanzu misali, ba Muhammadu Buhari ne shugabanmu ba?
Shine, shine.
Yanzu ka zagaya ka ce baka yadda ba, kai ma president ne na Najeriya, ka ga abin da zai samu.
Wallahi an kama ka.
An kama ka da sauri sauri a ja kulle ka.
Abba.
Ga wani kira kuma kan line.
Balle Ubangiji.
Kira da ke kan line, salamu alaikum.
Saboda wai kana ɗan yin wasu ƙananan abubuwa da Ubangiji ya baka dama ka yi, shine wai shikenan kana da siffofi irin nashi, saboda haka shikenan kai ma ka zama shi.
Ah, sam sam sam.
To ga waɗanda suka yi manya-manyan abubuwa wanda Ubangiji ne ma kaɗai yake iya yi, kuma ba su iya kiran kansu Allah ba.
Subhanallah. Kira da ke kan line, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ya sunanka, daga na ke kira? A daga murya.
Sunana Yusuf Bagir daga Kano.
To, welcome to Qibla FM. Tare da mu Sheikh Muhammad Musa daga Kano, yana jinka.
Masha Allah, masha Allah. Duk da dai ban saurari farkon program ba.
Na'am.
Contribution din da na so na bayar shine yan hakika sukan yi wa wato wasu fassarori wata irin ma'ana wadda ita take jefa su wani rami da suke kasa ganewa. Idan Allah ya ara ma dama, ba wai yana nufin ya baka dama 100% ka zama shi ya zama kai ba. Tunda shi yake ba da lafiya, shi in ka ga dama, duk in ka ce Allah ne, ya kamata a ce to kai ma za ka iya ba kanka lafiya. To amma kana zaune, wata ran Allah zai sama cin kai, kai sa kai control ɗin shi ba. Za ka je kai shuka, ran da ya ga dama ya sa ta fito, yanda ya ga dama, in ya ga dama ta yaya, in ya ga dama ya hana ka. In ka kira kanka Allah, mutum ya kamata ya iya wannan, amma sai ka ga babu. Amma kuma mutane da Allah na to ban san me ya same su ba, sai ka ji suna kiran kansu Allah ɗin nan, ba daidai ba ne.
Gaskiya ne. Mun gode maka ƙwarai, Allah saka da alkhairi. Thank you. Kaga Sheikh Musa, abin da Shehu Danti da ya yi bayani batun kowa Allah nan, ya kawo wani lokaci sai wasu na jayayya da shi kamar Sheikh Ibrahim Niasse bai karanta haka nan ba, bai faɗi haka ba, ana suna sa mishi magana ne. Shi kuma yana gwada kamar Sheikh Ibrahim Niasse nan ya san da sama abin, shi kuma yana ya yarda da wannan abin, an bubbuga da shi, yana sai kan bakan shi. Amma sai na yi tunani, na ce shi Sheikh Ibrahim Niasse da ya raye ina yake, ya bar duniya, da zai ya bar duniyan nan waye kashe shi, wurin waye koma? Kagan Shehu Danti ya kamata ya yi wannan nazarin, ya ka mini amsa, waye kashe Shehu Ibrahim Niasse, da ya bar duniya kuma wurin waye koma, wa kuma zai taye shi kiyoma, wa zai mishi kuma tambayoyi dukkan gawo in ya ce kowa Allah ne.
Malam Fuad.
Na'am Sheikh, muna ji.
Abin da zai baka mamaki shine kansa, mu zo ga ɗan adam ma a kansa. Yanzu fa in mutum yana bacci, wallahi in ka kalle shi sai ya baka tausayi.
Bai san da yake ba.
Bai ma san a wani duniya yake ba, bai ma san me yake ba sai ya tashi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wai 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 me yasa ma muke ta wannan bayanai mai faɗi bayan mun ce ba yadda za a yi ka gane Ubangiji da waninsa?
Muna babu.
Ai ina.
Eh, babu, babu, babu. Sam, ga kira ta ƙarshe.
Na.
Za mu doki kiran ga ta ƙarshe, sannan mu bari Sheikh ya summarize muna presentation. Wani lokaci sauraron mun Qibla FM, suna na Fuad Umar. Website mu shine www.kiblafm.com. Salam, ya suna, daga nake kira? Salamu alaikum.
Imran Umar. Amma alaikum salam. Imran Umar.
Na'am, ya sunanka, daga nake kira? Na'am, muna ji. Daga ina? Lafiya lau, lafiya lau, yi magana. Allah ba ma jinka. Muna godiya dan wa, ka sake kira, gaskiya ba ma jinka, kai ne kira ta ƙarshe, ka sake kira. Eh, domin Sheikh Muhammad Musa ya zo ya ba da wato ce mu ce warning shot kenan, ya zo ya sassake. Yanzu za a shiga cikin karatun nan muka sake dawowa da shi. Shehu Danti ya take note, ya take note abin da Sheikh Muhammad ya yi bayani duka, ya rubuta, ya faffafasa, inda bai ajiye shi daidai ba ya kawo nashi. Domin an ce washi wai duba Sheikh Muhammad bai zo yana wani kame kame, wani ɓoye ɓoye ba, ya je straight ya ce abin da Shehu Danti yake yin nan kahurci ne, ya kahurta. Ya ce wai ba shi ya kahurtar da shi ba, wai Allah ne, ga ayoyin nan Gashi gashi nan nan wasu sun kira Annabi Isa Allah, Ubangiji ya kahurtar da wannan mutanen nan. Ina wa mutum da yake nan fawo, ina ga wanda zai zo ce kaman mutanen duniya duka Allah ne, kowa Allah ne, komai Allah ne. Ya ce wai kaga ba iyaka kenan, ba ka yi wannan calculation na way straight out ya kahurta. Sheikh Muhammad, ina son ka doki ko da minti 5 ne ka summarize muna wannan presentation, sa'an nan kuma kai muna magana ta ƙarshe. Muka sake dawowa, a Sheikh Danti ya yi nazarin abin da ka faɗi nan duka ya cicire. Ka kahurta shi fawo, ka ce a ka ba haka ka ce ba ka kahurta shi ba, ka ce Allah ne da aya ka kawo, ka ce ayan ne nuna yanda ake kira waɗanda suke yin abin da yake yi na a fasarar da kai, kuma ka ce fasarar nan Shehu Danti bai isa ya sake wannan fasara ba. Wurin abin ya girgiza ni, kana da confidence, amma shi kuma inda ya san bai da fassara daban da zai ci karo da abin da Sheikh Muhammad wato Musa ya zo ya fassara nan. Dan Shehu Danti, wai ka aje kayan kan nan ka zo a yi tafiyan nan tare, in ji Sheikh Muhammad, wai domin bai son ka shiga cikin wato hushin Ubangiji, in ji shi. Sheikh, bismillah, ka ba mu summary sannan kuma ka ba da final remarks ka on Qibla FM. Go ahead.
Alright, to kamar yadda na faɗa, ina ma Shehu ɗan Anti da shi da mabiyansa fatan shirya. Saboda kafin na fara magana haka na ce, in na ga musulmi akan ɓata, nakan tausaya masa, ba ma musulmi kaɗai ba. Yanzu in ka kalli abokan zamanmu, ma'ana Christians kenan, za ka ga wasu har ga Allah suna son Allah, suna son su bauta masa, kawai dai an kifar da su ne bai. To kaga kuwa abin tausayi ne. Kuma halin kuma in aka ɗora abin a mizani na hankali da shari'a, za ka ga ba su da hujjoji, amma suna jin kunyar su karɓi gaskiya saboda ɗan adam ka san yana da son zuciya da kuma jin nauyin ya zo ya janye abubuwan da ya faɗa a baya.
pride,
Amma idan mutum dan Allah yake da gaske, idan aka kafa masa hujjojin da lallai sun tabbata hujjoji ne, ya kamata ya ajiye makamansa ya tuba. Ubangiji yana karɓan laifin duk tuban dukkanin wani mai laifi, matuƙar bai zo gargaran mutuwa ba, sannan kuma matuƙar bai mutu da wannan laifin ba. Saboda haka har yanzu ɗan Anti yana da dama, zai iya janye kalamansa ya dawo ya karɓi gaskiya da shi da waɗanda suke tare da shi. Kuma idan suka biyo bayan haka da ayyuka na ƙwarai, Ubangiji ya yi alkawarin zai shafe dukkanin laifukan da suka yi. Amma babu shakka ko free thinker ne wanda kawai ba su yarda da Allah ba, in ka zo ka gwada musu waɗannan maganganun da ɗan Anti yake faɗa, to tabbas ba za su ma karɓe ta ba. Ba ma magana na Ƙur'ani da hadisi ba, magana na masu tunani da ƙwaƙwalwa kawai. Saboda ko shi free thinker da bai san Allah ba ya ce babu Allah, ai ya dawo kuma ya ce akwai nature. Ka kuwa nature nan kuwa da shi yake tunani shine Allah. Ka kuwa da duk yanda ɗan Anti ya zo ya ce wa free thinker, ya ce masa ai shi ma nature ne, ka kuwa free thinker ba zai karɓa ba.
Bai karɓa.
Saboda zai ce maka nature yayi kaza, nature yayi kaza, nature ne yayi kaza. Kai kuma da ka zo yanzu ka ce kai ma nature ne, tunda shi free thinker abin da yake kallo a matsayin Allah nature ya kira shi. To ka kuwa in zaka zo kai claiming masa cewa kai ma nature ne, ka zo masa da kwatankwacin abubuwan da wancan yayi suka kira shi da nature. Ka kuwa a nan ba na tunanin ko teburi ɗan Anti ya iya yin mai kyau a irin a cikin abubuwan da ma ɗan adam suke yi. Ba ma akan zuwa wani abin da yake da rai ba.
Ya salam.
Saboda haka ya janye kalamansa. Ya tuba, muna yi masa fatan Allah ya shirya da shi ire-iren mutanensa.
Amin. Amin.
Tabbas akan ɓata yake, tabbas aƙidarsa kafirci. Ina ƙara maimaitawa.
Sabida haka ya tuba, shedan ma bai irin wannan kafircin.
Wow.
Fir'auna ma kansa kawai ya kira Allah ya samu matsala. Balle ya haɗa ya ce al'ummansa ma duka da komai ma Allah ne. Haka kuwa matsalar sai ya fi wanda yake.
Mun gode.
Sabila da haka ni ban san wani irin yadda ma yake yi ya fahimtar da mutane bi wannan aƙidar nashi ba. Ko da yake na san mutane ɗan abiyari ma sha kiɗa ne, suna son duk wani abin da zai ba su freedom. Kuma ɗan anti ya zo da addinin da ba takura sai jin daɗi da sharholiya. Wallahi wani lokaci da da dama da na gabatar maka da wasu hotuna na waɗannan abubuwan da suke yi. Akwai wani hoton da nake tare da shi, ɗan haƙiƙa ne, yana tsaye da hoton shehunnai a wuyarsa, sannan ya riƙe Bible a gefe ɗaya, ya riƙe Ƙur'ani a gefe ɗaya. A kan Ƙur'anin nan kwalban giya ya ɗora a kan Ƙur'anin.
Subhanallah.
Sannan kuma a wuyarsa
Na muna ji Sheikh ya samu breaking network. Eh, to obvious Sheikh ya samu wani matsalar network wurin shi, a maganan shi ya break, ya samu wannan interruption da kuma ga shi kuma lokacinmu ya kai, ina ce wani abu ne da yake ya samu ta ɓangaren shi nan. Mun aje shirin nan nan, mun sake dawowa da shi mu ci gaba da sauran tattaunawar mu wanda yake a yeah, that's good, that's good. Wannan mun aje a shirin nan nan, zuwa gaba mun zo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu. Amma Sheikh Muhammad Musa wanda ke Kano, Nigeria. Sheikh Muhammad ya ce wai Shehu da Anti wai ya yi guntu ya zo yana irin wannan kalman nan, kowa Allah ne, shi Allah ne, wani Allah ne, ya zama kuma musulmi. Wai ya kahurta. Wai Shehu Danti ya fita cikin ba shi ciki. Amma abin da ya ban tsoro ne, ya ce wai Shehu Danti nan duk da kara-karan shi da yake yin nan, wai ka doki ma itatuwa ka bashi, abin da carpentry suke yi, su doko wasu itatuwan su kafa wani table nan, wai wannan ka ba Shehu Danti wannan nan tools nan, ko table ma bai kafa, ko bai yi, balantane zo ce wai ya yi create wani dabba kamar sauro har ya zo kan kamar wani rago ko wani shanu, balantana har ya kai kan mutum. Wai wanda ke iya yi wannan abin na shine Allah. Ina kai ka zo ka ce kai kuma Allah ne, ka zo ka ce wai kuma kowa Allah ne, wai mutum ɗaya ma ka kiya mishi shi Allah ne, Annabi Isa, Ubangiji ya fushi. Gashi kai Danti ka ce wai kowa Allah ne. Until the next presentation, mun zo mu ci gaba da wannan tattaunawa. Ga suna na Fuad Umar, ina ce muku salam.